Duk mutanen da suka fito suna cin mutuncin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, duk mutanen da suka fito suna cin mutuncin shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas, Nasir M Ja'oji da shi da Adamu Mukutar Unguwar Gini sun je sun haɗa kai da wa'annan mutanen don ba su taɓa fitowa su baranta kansu da wa'annan mutanen ba.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamnan Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da.
Muna jan hankali da gargaɗi ga Adamu Mukutar Unguwar Gini ya sani siyasar Tarauni ba siyasa ba ce, domin idan ba zai manta ba, Fa'iza Alfindiki da Marafa sun masa hayaƙi, sun fitattake shi daga siyasar Municipal domin ya kasa rigima da su, ya kasa samun nasara. Shine idawo ƙaramar hukumar Tarauni ya haɗa kai da Nasir M Ja'oji, shi kuma ɗan awon igiya ne, ɗan kama guri zauna ne. Adamu Mukutar Unguwar Gini idan ba zai manta ba, tarihinsa a siyasa shine cin amana, domin ya yi wa Abdullahi Abbas cin amana, ya ci amanar Allah Haruna Makoda, ya ci amanar Comrade Muhammad Garba. Sannan kuma duk mutanen da suka fito suna cin mutuncin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, duk mutanen da suka fito suna cin mutuncin shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas, Nasir M Ja'oji da shi da Adamu Mukutar Unguwar Gini sun je sun haɗa kai da wa'annan mutanen don ba su taɓa fitowa su baranta kansu da wa'annan mutanen ba. Don haka ba za mu zuba ido ba irin wannan siyasar da Nasir M Ja'oji yake yi, irin wannan siyasar da Adamu Mukutar Unguwar Gini suke yi, ba za mu zuba ido ba, domin shi Nasir M Ja'oji a ƙaramar hukumar Tarauni idan ba zai manta ba, Kwamar Hafizu Ibrahim Kawu ya fitattake shi, ya fi ƙarfinsa a siyasa, domin Kwamar Hafizu Ibrahim Kawu ya kafa tarihin da har abada ba za a manta da shi a ƙaramar hukumar Tarauni ba.
Wai amma meye na wannan batutuwan da kake ta yi na cewa ba za a yi kaza ba, an yi kaza, an yi kaza? Ba kwa ganin cewa taimakon 'yan jam'iyya yake yi a ita ƙaramar hukumar, hasali ma ba za ku iya zuwa ku yi san barka da abin da yake yi ba?
Eh, muna son al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni su gane, 'yan jam'iyyar APC su gane. Na tabbata ko mahaukacin kare ne icije ka, babu yadda za a yi ka zo ka haɗa kai da Nasir M Ja'oji, domin ba a san daga ina ya fito ba, domin muna da ingantaccen zargi. Wa'an suna cewa ina ce rumfarsa, ina ce kasuwarsa. Shi ko Kwamar Hafizu Ibrahim Kawu kowa ya san ta ingantacciyar hanya yake gudanar da rayuwarsa. Kuma Kwamar Hafizu Ibrahim Kawu abinda iwa al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni mazaɓu guda 10, babu wani ɗan siyasa wanda ya fito ita fitowa ya yi, shine wanda ya fito ya taimaki al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni, ya taimaki 'yan jam'iyyar APC.
Duk ba zargi ne kuke kawowa ba, hasali ma ana ganin cewa al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni su ne suka muku kore ko suka sauke ko suka ce sun gaji da yanayin tsarin shugabancin naku, suka kawo sauyi. Ba kwa ganin cewa hakan ba laifin wani bane ba?
Ai ya kamata ka gane, a zaɓen da ya gabata na shekara ta 2023 duk Kano Central sai da aka zo ya kasance kowa bai samu nasara ba, amma Kwamar Hafizu Ibrahim Kawu, ai idan ka tsaya ka duba, tunda aka halicci Tarauni ba a taɓa samun ɗan siyasar da ya fito ya aiki a ƙasa, ido ya gani, hannu ya taɓa, ƙafa ta taka a mazaɓu 10 kamar Kwamar Hafizu Ibrahim Kawu. Shi yasa ake cewa a faɗa a cika sai Kwamar Hafizu Ibrahim Kawu a ƙaramar hukumar Tarauni.
Da yayi musu abin da suke so, kana ganin cewa za su koro shi?
Shi Nasir M Ja'oji da zan bayi shawara, irin wannan wahalar da yake sha a siyasa, irin wannan rawar kafar da yake sha a siyasa, ya kamata ya koma gefe, domin idan ruwa i ruwa sai kwarawan asali. Kuma idan ka tsaya ka duba duk mutanen da zaka ga Nasir M Ja'oji yana mu'amala da su, wa'ansu suna da tarihi na cin amana. To a siyasa idan an ce da mu zaka haɗu, Kuma shi Nasir M Ja'oji saboda ya kasa samun nasara a siyasa, shi yasa yake ɗebo 'yan wa'ansu local government ɗin. Duk mutumin da zaka ga Kwamar Hafizu Ibrahim Kawu yana siyasa da shi, ɗan Tarauni ne wanda zai iya fitowa ya bashi gudunmuwa ne. Amma shi Nasir M Ja'oji tunda ya kasa ganewa, sai mun zare masa sha'awar siyasa, domin tunda ya shigo cikin jam'iyyar APC ko mutum ɗaya bai iya shigowa da shi cikin jam'iyyar APC ba, banda rigingimu da yake haifar mana. Yanzu shi wannan Adamu Mukutar
ba mazaɓar da ƙaramar hukumar Tarauni wadda bata amfana da tallafin shi Ja'ojin ba, wanda ku ba a gano kuna yin wannan hakan ba.
A ai kai ba ɗan Tarauni bane, shi yasa ake faɗa haka. Ai su 'yan Tarauni sun san abin da Kwamar Hafiz Ibrahim Kawu ya yi musu. Yanzu shi wannan Adamu Mukutar unguwar Gini shi kuma Kwamar Hafiz Ibrahim Kawu baya mu'amala da 'yan a siyasa, baya mu'amala da wa'adda ba su gama sanin ciwon kansu ba. Don haka Nasir M Ja'oji, duk kukan da zaka yi, duk ihun da zaka yi, wallahi ka sani Kwamar Hafiz Ibrahim Kawu ya fi ƙarfinka, babu wanda ya isa ya ƙwace ka ko a ƙaramar hukumar Tarauni.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona shine na ƙarshe, al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni ba za su manta da Kwamar Hafiz Ibrahim Kawu ba. Shi kuma duk wanda yake da sha'awar ya shigo siyasar Tarauni ya ci mutuncin Kwamar Hafiz Ibrahim Kawu, idan an ce je ka gani, wallahi da mu za ka haɗu. Don haka Adamu Kutar unguwar Gini, tunda siyasar municipal ta gagare ka, Fa'iza Alfindiki ya yi ma hayaƙi, Marafa ya yi ma hayaƙi, ba komai bane isa suke ma wannan abin. Kana da tarbiyya, wannan siyasar taka ba za ta kai labari ba, kuma sunan siyasar ka gishirin andir.